Dan ka danna alamar send, za ka ga maka wannan option ta ₦100, option ɗaya ce ₦100 za a bamu 400 MB megabyte a kwana 3 zai. Amma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna maka da ka sai data a layin ka na Airtel ta ₦100 a MB 400, ko kuma in ce ta ₦200 a 1 gig. Dan ganin wani hanya, idan ya kasance na farkon zai taka wannan channel ta Uzairu TV Village, ka taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka yi share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana, saboda hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai sosai. Ka biyo ni a farkon bidiyon step by step daga farko har ƙarshe domin ka ga wannan hanya, sabuwar hanya update akan layi na Airtel. Okay, so mu je mu fara bidiyon. Ok, firstly dai idan ka shigo cikin dialer code ɗinka na wayar ka, zaka zo kai clicking na waɗannan lambobi kamar yadda aka saba. Zaka danna akan *141, sai ka danna akan hash, sai ka danna akan layinka na Airtel. Dan ka danna akan layinka na Airtel, zai haɗo maka option kamar yadda kuke gani, ga sunan guda takwas. Sai ka zaɓi option na 11, next ɗin nan kenan, ma'ana next. Dan kai selection, kana danna akan next ɗin nan, option na 11 wanda zaka select na 11 next, sai ka danna kai next. Daren ya kawo ka wannan option, ga sunan guda uku, guda huɗu, ya baka option guda huɗu. Zaka zo ga guri ina kasa Sohel bundle, option na ɗaya kenan, na 9 ɗin nan, option na 9 kenan. Sai ka danna akan Sohel bundle ɗin nan, option na tara. Ka danna akan Sohel bundle, zai kawo ka wannan fuskar, ga option guda shida nan ya ware mana, gashi nan, ga WhatsApp Plus, ga Opera Mini bundle, ga Instagram bundle, ga TikTok. Zaka zo kai clicking akan TikTok bundle. Dan ka zo kai clicking akan option na shida, TikTok bundle ɗin nan, zaka zo ga tsarin su, TikTok bundle option na shida. Okay, sai ka danna alamar send. Okay, zaka zo ka zaɓi option na shida, sai ka zo ka danna alamar send. Dan ka danna alamar send, zaka ga maka wannan option ta ₦100, option na ɗaya ce ₦100 za a bamu 400 MB megabyte a kwana 3 zai expire. Ga kuma na 200 za a bamu 1 gig, a kwana 14 zai expire, sai kwana 14 sannan zaka cinye wannan data ko kuma ta expire. Ta ₦100 kuma za su baka MB 400, kwana 10, kwana 3 zai expire. Sai ka zo ka abin nan, sai ka zo ka danna akan option na ɗaya. Idan na ɗaya ka saya, duk wanda kake so da ya ka zo ka clicking akan option ɗin da ya nuna maka. Za mu selection na 2, ga nan mun select na 2 na ₦200 kenan. Zaka zo ka za ka ce continue browse from Airtel 160 extra ɗin. Idan zaka saya, ka danna akan store my data. Kana danna akan store my data, line wannan data za ta shiga successfully akan line ka. Okay, yanzu mun samu issue na network. Kana danna akan store my data, line ka open, za ta shiga successfully akan line ka na Airtel. Okay, ku ci gaba da yi mana subscribe na channel ɗin Uzairu TV Village. A huta lafiya.